Bismillahirrahmanirrahim. ‘Yar duniya, babi na 5. Mami ce ke kaiwa da kawowa, bakinta ya ƙi rufuwa yayin da da kanta take shigo da farantan abincin da suka gaji da haɗuwa domin tarbar ɗan lelanta. Farin saurayi sosai ƙaƙƙarfa mai kwantaccen baƙin gashi da ke ɗaukar ido, yayin da gefen bakin shi baƙin gashin ke zagaye da ƙaramin bakin nashi wanda ake kira da kwata miliyan. Hancin shi siriri masha Allah, idon shi ba su cika girma ba ɗan daidai, sannan ba su yi fari ƙar ba. Duk inda ake neman handsome in dai kaga saurayin nan to fa an dace. Fara'a ne kwance a fuskar shi, rabon shi da Najeriya har ya manta. He feel a leaf gashi cikin gidansu yayin da ya matsi ya ci abinci, akwai tarin tambayoyin da yake shirin yi wa maman nasa. Zaune suke gaba ɗaya har da dadinsu ana ta cin abinci tare da ba su labarin nasarorin da ya samu a tafiyar da ya sha addu'a babu adadi wurin iyayen nashi. Cike da so da ƙauna nan daɗin su ya mishi albishir ɗin fara aiki a ma'aikatar su NGO tare da muƙami mai girma saboda darajar kwalin shi, sai dai mu ce masha Allah. Ga kuma kasuwancin shi da yake yi, abubuwa sun mai yawa. Yana neman mataimaki tun da tsufa ya fara kama shi ba kamar da ba. Duk yake ne zai amshe su. A haka firar nasu na ranar ya ƙare ba tare da ya samu damar yi wa mami tambayar da yake so ba. Washe gari Allah Allah yake yi a haɗe cin abinci cike yake da zumuɗin da har mamakin kanshi yake. Wanka cikin ƙananan kaya, misalin ƙarfe 9 ya sauko breakfast, lokacin daɗi ya daɗe da tafiya office. Tsakurar abincin ya sama sama yayin da yake jan mami da fira har aka zo inda yake so. Wai mami, ina mai muku wanke-wanke ne Ramatu, ko ta daina zuwa da wuri ne yanzu? Aisha fa na san ta zama budurwa yanzu. Hin bari kawai son abin ne sai dai mu ce Allah shi kyauta. Rabona da Ramatu kusan shekara 3 kenan, baiwar Allah, o duniya, ta faɗi cikin jimami. Nan ta bashi labarin abin da ya faru. Ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba, sai zufa yake yi. Of all people, why Aisha? Iye, mami, anya ba sharri aka yi musu ba? Kin san fa mutane. Yake kamar mutum kawai Allah kaɗai ya san abin da ya faru. Ni dai ba zan ce ‘yar iska ba ce kamar yadda ake faɗi a anguwa saboda ban gani da idona ba. Ina dai musu aike jefi jefi saboda samun lada. Allah ya sa ta auri shine kawai, wallahi na tabbata babu mai auren yarinyar nan. Saboda mimom me ya laifinta? Har shuwa ayu ba za ta auri ba. Ya faɗi tare da miƙewa a fusace ya bar wurin. Ikon Allah, ko ni ce ya ko kuma ni ce 'yan anguwa da suke kiranta 'yar iska. Ihu fa kake bin Eke. Ita kaɗai take maganar ta, Eke ko ya daɗe da barin gidan cikin tashin hankalin da bai san dalili ba. Sai dai kwana biyu babu inda ya je sai tarin wasu wasi da yake yi. Ta ya ma za a ce mai Aisha ya iska ce duk da ya daɗe bai ganta ba, amma ya tabbata ko cikin duhu zai iya gane ta. Mai yasa? To ko dai gaskiya ne kamar yadda aka ƙara bashi labarin abu a anguwa, duk da masu bada labarin su ma sun ƙara gishiri da magi a ciki. Ramatu ke ba Aisha labarin dawowar AK yi ta kamar bata ji ta ba saboda rashin abin cewa, zuciyarta ko idan banda bugu babu abin da take yi. Inda har Ramatu ta farga da hakan ta ja bakinta ta tsuke. Hijab ne kamar ko da yaushe katoto a jikinta. Bayan sallar isha'i Ramatu ce ta aike ta bayan layin su kai kayan wankin da ta yi ma wasu gida. Kusan kwana 2 kenan ba su aiko sun amsa ba, gashi ya cika mata ɗaki, gashi suna buƙatar kuɗi, ba su da kora abin da za su yi karin safen gobe. Bilkisu ta aika Aisha ta ce za ta bata so ana aikan Bilki, sannan ta fi son fitar dare, yanzu babu mai sa mata ido. Kamar rana, duk da yanzu an fara sakar mata mara ba kamar da ba. Da ɗan dama-dama ta bayan layin su ta bi, inda tun da bayar sai ga fitowar ta da inda ta dosa ya ji kamar an mai bishara da aljanna, yayin da ta kai saƙon tare da amso kuɗin wankin ₦350. Siririyar hanya yar ƙarama ce ba a cika wucewa ba, kasancewar ba a gama ginin gidajen da ke wurin ba, ko da rana hanyar shiru zaka ji ta bare da dare. Duk da haka mutane na bin ta sosai saboda shortcut ne mai sauƙi, in dai zaka zagaya bayan layin kana ɓulla ka huta dogon tafiya. Torchlight ne hannunta, tana tafiya sauri-sauri, addu'a ɗauki a bakinta. Bata san mai yasa ba gabanta ke matuƙar faɗuwa sosai. Ji tai an buga mata wani abu akai yayin da aka toshe mata hanci da farin kyalle, nan ta fara ganin jiri. Daukar ta suka yi har cikin wani gini da ba a ƙarasa ba, duk da tana ganin duk abin da yake faruwa. Amma ta kasa komai, jikinta ya mutu, ko hannu ba ta iya ɗagawa. Mai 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 na yi muku? Ku yi haƙuri don darajar Allah kada ku tona min asiri, tana faɗi idan tana lumshewa. Matsiyaciya, asirinki ya daɗe da banƙarewa, ai kina da wani asirin da za a iya rufewa ne, in ji virus da ya kwashe ta da wawan mari har guda biyu. Ya jefa ta ƙasa, a cewar shi ya rama marin da ta yi masa shekaru 3 da suka wuce. Ku ji tsoron Allah da ranar hisabi, ku kashe ni kawai, ki yi haƙuri kada ku zalunci rayuwata da addini na. Kafar sai ya sa ya ta hamɓarinta a ciki, ko ki yi min shiru ko kuma ina gama farka ki in farke cikin ki, ya faɗi da kakkausar murya.
Sha'awar zagaye anguwar nasu yake, duk da ba wani canji da aka samu, amma ya tsinci kanshi yana sha'awar zagayawa, ko ba komai ya motsa kafa. Tunda ya dawo yana zaune a gida, gashi bai da abokai a layin, iyakarsa ƙofar gida. Nan zai samu mutane biyu su yi tafirar duniya. Ya gaji da zama wuri ɗaya, tafiya yake yi jefi-jefi yana danne-danne a waya. Iska mai daɗi yana hura shi, cike yake da nishaɗi. Ya kwasa aƙalla minti 15 yana shiga lungu-lungu ba tare da wani tsoro ba. A hankali yake jin nishi tun baya ji abin da ake ce har ya fara jin hayaniyar samari suna ihu da shewa. Nan kuma ya ji siririyar muryar mace ana "Wayyo Allah, wash kaina zai fashe." Duk da zuciyar shi na bashi shawarar koma, amma idon shi na son ganin abin da ake manishi da shewa. Cikin dakiya ya tunkari wurin yayin da yake haska da wayarsa. Samari ne su uku, kowa na rigirgen tuɓa kaya. Yayin da ga mace kwanta a ƙasa idan tana lunshewa. Barin abin da suke yi suka yi. Kowanne da gajeren wando. Aisha kuwa tuni sun cire mata katon hijab ɗinta, sanye take da riga da siket kanta ba da ɗan kwali. Wani irin tsara kan take yi kamar zai fashe. "Mai kuka bani? Kaina bana gani sosai," ta furta tana shirin miƙewa da kyar a karo da dama. "Malam, lafiya?" suka furta babu alamar wasa, cike da takaicin tsaye da su daga garar da suka so su kwasa. Bai bi ta kansu ba har ya juya zai tafi, sai kuma ya dawo ƙara kunna hasken wayar sai tare da risina daidai fuskar macen. Ba ƙaramin tashi hankali ya shiga ba, jikin shi har rawa yake, nan da nan ya fara haɗa zufa. Gashin jikin shi a miƙe cikin tashin hankali kulle fuskar ta take yi. Dan ya gama kashe mata ido da hasken wayarsa ba ta gani. "Dan girman Allah ku taimake ni, za su kashe ni, a taimaka." Aisha ya furta tare da miƙewa da sauri har yana dafa bango. Muryarsa da ta ji ne ta ɗan miƙe zaune cikin maye da ƙyar, duk da ba ta gane komai amma ta ga gefen fuskar shi. "Yaya kai ne? Yaya ka tafi da ni daga nan, yaya bana gani sosai, kaina zai cire." Virus ko ikon Allah suke gani, sai a lokacin suka gane AK. Cikin takaici ya kalle ta. "Yaya, ina yayan? Yayan uban wa? Kin san ne in taimake ki? Uban wa ya kawo ki nan? Kwarta da suka fito da ke lokacin nan su mai da ke dan ubanki ne kika ba goron gayyatar da na gayyato miki sunan." Zare mata ido yake yi, kwalla na zuba a idon shi da ya gama rinewa. Har ya juya zai tafi ya waigo tare da kallon su Virus. "Ku yi haƙuri da katse ku da na yi, ku ci gaba da abin da kuke yi." Jiyawa ya bai ko waigo ba. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. AK kada ka tafi, ka rufa min asiri. AK, AK za su keta min haddi. AK a'a. Kai meye haka kuke yi?" In ji Virus yayin da ya ga sauran yaran shi na zura wando. Bai bi ta kansu ba ya fare ta, babu komai a jikin shi. Hankaɗe shi ɗaya daga cikin su yayi. "Oga, ashe ba ka gane ba, wani shegen ne zai gama a haka ya ce mu ci gaba. Iye tarko ne fa, ka gane mana. Iye haba. Ka san yadda yarinyar nan suke da gidan su yaron nan AK har fa hawaye na gani a idon shi." Na ukun ma ya amsa, "Alƙur'an ni ma na ankare kai. Kwalama kwalawa zai kwaso mana." Yayin da ya gama tara mana jama'a kawai eya ne da ƙyar suka iya lallaba shi tare da janye Virus da takaici ya kusa kashe shi. Ba dan ya so ba, amma tabbas yake tarko ya haɗa musu. "Ni fa Yasin Yasin da za ta aure ni zan yarda, yarinyar akwai maiƙo," Yasin ya faɗi yana zura wandon shi. "Kaga ƙaramar ƙasa da arzikin man fetur, Yasin kirarin irin matan nan kenan. Allah ya ba mu kuɗi mu ci babbar giwa." Suna Allah ya isa suka watse a wurin yayin da suka ɗauki 350 ɗin da tayar a ƙasa. A cewar su ko sigari sa sha su rage zafi. Aisha ko wani bacci mai ƙarfi ya awon gaba da ita, inda su Ramatu ganin shirin ba na ƙarewa ba ne ta ce bari ta bi sahu ta ga ko lafiya gidan wankin ta, inda suka shaida mata Aisha ta bar gidan tuni har ta amsa kuɗin wankin. Cikin mugun tashin hankali ta ta duba lungu-lungu, sako-sako, babu tsoro. Wani abin sai mama. Cikin ikon Allah har ta zo inda Aisha take sha ƙasa, bacci take har da munshari dalilin abin da ta shaka. Salati ta saki babu halin ihu, yanzu nan sai a ƙara fassara su da gagarumin sharri. Kan Aisha ta ɗora akan cinyarta tana kuka mai fadar da ƙaramin sauti. Jikinta ta shiga dubawa, sai da ta duba komai tsif sannan ta saki ajiyar zuciya. Barin wurin ta gudu gudu tare da amso fiya wuta a wani shago mai sanyi, aiko ta dinga bulbula mata. Da ƙyar Aisha ta iya buɗe ido cikin maye, a haka ta tallabo ta suka miƙe tana layin. Kama ta sosai Ramatu ta yi a jikinta, a haka suka yi har gida cikin ikon Allah. Layin babu kowa, babu wanda ya farga. Ba a samu kan Aisha ba sai washe gari, inda ta yi ta sujjadar gode ma Allah da bata wulaƙanta ba. Babu abin takaici ga ɗiya mace irin zubar da budurci a titi. Ko da Ramatu ta samu labarin abin da ya faru, sai dai bata gaya masa zuwan AK wurin ba. Miƙewa ta yi tare da rantsuwar za a yi ta ta ƙare, rashin gata ba hauka ba ne, sai dai su bar anguwar. Da ƙyar Aisha da Bilkisu suka lallashe ta, ko Garbati bai sani ba. Ganin ba ƙaramin tashin hankali za a kwasa ba, tunda Allah na tare da mai gaskiya. Bawa ba zai taɓa guje ma jarabawar shi ba. Idan sun bar nan su je ina? Inda za su, wa ya san gobe, wa ya san abin da zai faru.
Ta haƙura tare da sharaɗin babu inda Aisha za ta ƙara zuwa, abu ɗaya zai fitar da ita daga gidan nan shine aure insha Allah, gashi kuma yana matsowa. Musa ya zo ba tare da ɓoye-ɓoye yayin da Ramatu ta tura shi wurin mai anguwa, a cewar ta shine mai ba da auren Aisha. Bai ko nuna damuwa da hakan ba yayin da ya ce bai damu ba sanin komai game da su ba. Sun tsaye da magana akan zai mata kayan fitar biki ne kawai banda lefe, a cewar shi tunda ba kayan ɗaki za ta zo da shi ba. Zai sa abin da ba za a rasa ba a ɗakin, amma kada su cika burin. Ba su damu ba hakan ba suka yi, su dai burinsu a ce Aisha na ɗakin mijinta, duk da ya ce tare da iyalinsa zai haɗa ta. Ita kanta Aishar bata damu ba, ganin ta babu abin da zai ƙara sa ta farin ciki a duniyar ta tunda ta ga AK, duk da ba wani ganin shi ta yi ba, gaba ɗaya ta kasa sukuni, ko kaɗan bata ga laifin shi ba. Illa haushin kanta da ta ji da ya riske ta a haka shine takaicinta. Wani maganaɗisin soyayyar shi ne ke fusgarta zuwa gare shi. A karo da dama ta sha yunƙurin ko dai ta bi shi gida ta yi mai bayani ne. Sanin Ramatu ba za ta taɓa barin ta fita ba, hakan ya sa ta rame sosai, kullum tana cikin ƙwalla da tunanin kada ya mata fassara. Allah sa baya fushi da ita, inda a ɓarayin yake kuwa bai da damuwa, harkokin shi kawai yake yi. Ya tattara ta gefe guda ya watsar komai, suna Aisha ya tsana a halin yanzu. An gama komai na auren Aisha, Ramatu da Garbati sun ɗan yi bajinta ba laifi, inda Ramatu ta siya zanin gado guda biyu masu sauƙin kuɗi, tare da risho da kula biyu masu kyau da samiru su cups da jug da plate har da ledar tsakar ɗaki da kujerun tsugunne. Kayan da ya ba laifi na fitar kunyar uwa, a cewar su ba sa miƙa ta haka gaya ba, sai ka ce daga sama ta duro. Ya uku shiru kake ji kamar an aika bawa garin su. Mai anguwa ya yi farin ciki sosai tun bare yadda aka ɗora shi akan komai, hakan yasa aka yanke wa Musa sadaki 30,000. Bayan an kwana biyu suka kawo kayan sa rana, nan aka sa sati 2 masu zuwa tunda babu wani shirin da za a yi. Kati aka buga mai sauƙin kuɗi aka yi ta raba, duk wanda ya gani sai ya tofa albarkacin bakinsa. Wasu na taya ta murna, wasu na mamakin wanda zai aure ta, a cewar su munafuntar shi aka yi. Wasu na ko sadaka ba sa so, kowa dai da abin da yake faɗi. Ramatu ta kai ma mami kati mai yawa da alewa nata da na Alhaji Aiko, ba ƙaramin murna mami ta yi ba. Baki ya ƙi rufuwa, nan ta yi ta ƙara kwantar mata da hankali tare da alƙawarin su ma za su ba da gudunmawa mai yawa a auren ita da Alhajin. Ana haka yake ya shigo gidan daga wurin business ɗin shi ya dawo, tun da ya sallama ya ga Ramatu ɗauke kai yayi har da juya kiran shi mami ta yi ba dan ya so ba hakan ba, fuska a ɗaure ya je. Baka gane Ramatu ba, mamar Aisha wacce ka tambaya kwanaki. Ina wuni, ban gane ta ba, ya faɗi yana shirin juyawa. Katin auren Aisha aka kawo, Aishar ka zo ka gani nan da sati 2. Aishar babanta dai, ya faɗi yayin da ya dawo ba kunya ya sa hannu ya ɗauki katin. Kallon shi suke yi daga mami har Ramatu da ta ji wani iri a ranta. Allah sarki bawan Allah, bayar za ta aura ko da yake ban ga alama ba, su kansu mazan 'yan iska suna neman ma yaran su uwa ta gari. Lalle wannan ya ɗauko ƙaiƙayi, ina fatan dai sun je asibiti an yi gwajin ƙanjamau, duk da maganin shi kyauta ne. Yake wani irin iskanci ne wannan, in ji mami, ko kaɗan bata ji daɗin abin da ya ba. Mai nai mami daga faɗin gaskiya ko na yi ƙarya ne? Ya faɗi yana ware hannu. Aisha fa na ce, wacce ka raina kafin tafiyar ka. Au karuwa zaki ce man zan fi ganewa wannan yar iskar. Tsawa ji an taka mai ta bayan shi, Alhaji Muktar ne ya dawo. Subhanallah, Abdulkarim, musulmi kake kira da munanan suna haka? Me aka yi maka daga dawowa ƙasar? Ashe baka da hankali ban sani ba. Miƙewa Ramatu ta yi ido cike da ƙwalla, da ƙyar ta iya jan ƙafar ta, bata bi ko ta kan mami da ke bata haƙuri ba. Ta bar wurin cikin ƙunar zuci tare da tunanin laifin da suka yi ma duniya ta yi musu ɗaurin talala. Yake kuwa ɗaki ya shiga yayin da wani sabon tsanar Aisha ya shige shi, ji yake kaf duniya bai da na biyunta a maki, a dalilin ta mami da daɗi ke mai ihu. A dalilin mai fuska bi yar duniya, ya faɗi gaban madubin da ke manne a ɗakin, ya tsaya yana kallon kanshi kamar zai hango Aishar a ciki. Ramata kuwa babu wanda ta ba labarin abin da ya faru, ta bar ma zuciyarta, a ganin ta faɗin shi bai da wani amfani. Rana ba ta ƙarya. Dadi ne zaune a falo shi da yake misalin ƙarfe 9:30 na dare bayan sun gama fira. Dadin ya gyara zama alamar akwai magana a bakin shi yayin da ya kalli AK ɗin. Abdulkarim ya kira shi tare da kallon shi. Na'am daɗi, ya amsa, hankalin shi gaba ɗaya na kan baban nashi, sanin daɗi baya kiran sunan shi sai da ƙwaƙƙwaran dalili. Shawara ce nake so in baka inda hali, idan ya ma to sai dai mu ci alhamdulillah, domin zan fi kowa jin daɗin hakan. Ina jin ka daɗi, ya faɗi tare da gyara zaman shi sosai, hankalin shi akan daɗin. Gyaran murya Alhaji Muktar ya sannan ya fara magana. Akwai yarinyar Amini na, business partner ɗina, duk wanda ya san da to ya san Alhaji Danjuma mutumin kirki ne kuma mai amana, hakan yasa tuntun na daɗe da ma sha'awar babbar diyarsa saboda yarda da tarbiyyar gidan da nai. Idan Allah ya kai maka je ka duba ta, idan ta maka har na masa magana akan zaka zo ku ga juna domin ƙara danƙon zumunci da kasuwancin namu, kuma har ma ya fi ni farin ciki da hakan.
Dadi yake ya katse shi daga maganar da yake. Ina jin ka, in ji Alhaji Mukutar, duk da bai ji daɗin katse shin da ya ba yana magana. Kai min gafara Daɗi, wallahi tallahi ba ta yi min ba, bana son ta, dan Allah a haɗa ta da wani. Ya faɗi kai tsaye ba ko kunya da jin nauyin mahaifin nashi. Ka san ta ne? Alhaji Mukutar ya faɗi cikin mamakin yake. Ka je ko ganin ta kai mana. Ban san ta ba Daɗi, ba sai na ganta ba, amma ba ta yi min ba, ko da na je zan amince ne ba da son zuciyata ba. To hakan yayi kyau, in ji Alhaji Mukutar cikin rashin jin daɗin abin da yake yi mai. Kana da wacce kake so ne? Sai ka kawo ta da gaggawa, ni ba mutumin banza ba ne a ce shekaru na ta ja maka. Sa'annan ka sai haihuwa suke, tun da ka dawo muke maka maganar aure, mai kake ce mana? Lokaci kake jira ko? To mu mun gaji da zama cikin lokacin ka, wace ce wacce kake so? Cikin rikicewa ganin yadda Alhaji Muktar ya ɗau maganar da zafi ba kamar yadda ya tsammani ba, sai zufa yake haɗawa a zaune. Da kai nake yi fa, ina ne gidansu, su waye iyayenta? Cikin satunan nake so a je gidan nasu. Dama dama wata ce ba mu gama daidaitawa ba tukunna, ya faɗi cikin rawar murya. Abdulkarim, tashi ka ban guri, na ga alama na zama abokin wasan ka. An ce ka kawo mata ka ki, an baka mata a gidan mutunci ka ce baka so, shin auren ne baka so koko isa da kai ne ba mu yi ba? Za ka sha mamaki, je ka je ka shikenan. Miƙe baya jikin shi a sanye ya bar wurin, duk ya rasa mai ke damun shi. Wai ina matan suke ne? An ce akwai su a gari sosai, shi har yanzu bai gansu ba fa, ya aka yi ne?
To mahi saurare, bari mu dakata anan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya.